Alheri, baka gayyace ni ba.
Ya Allah. Eh, kuma baka je ba ai. Ban gayyace ka ba, ya kira baka je ba.
Wai wannan aikin har da angwaye ba su tafi hutu ba ne?
To yanzu wannan zan ranka daɗe sa.
Wai baka tafi hutu ba?
Ya dawo.
Ka zo kana wani aiki.
Na kwana 2 ranka.
Hutun kwana 2 kawai?
Yes.
Sabuwar mace. Ni da ni na auri Jamila ba sai na yi wata 2 ba.
Ranka daɗe, ai an gama.
Aka haɗa baki da kai aka kasa ni.
Ba ne.
Ai da hannun ka ciki.
A ne mutum ranka daɗe. A ne mutum ranka daɗe.
Wasu an haɗa baki da Salisu an mun illa a wani wuri.
Hanyar kuma Allah ne ba rabon bane.
A'a, ba wani Allah ne ba.
Allah ne bai yi ba ranka daɗe. Za a aiki. Za ka buɗe. Yawa. Na za a yi?
Abin ƙaunar mu.
Da zai duba ayyuka da ideas ta kawo.
Wannan darakta ne da CS. Wannan su project members akwai PIU, su abin project members. Haka.
Na dawo ga.
Wannan da
Allah ya ƙara lafiya.
Da wannan hostel din da wannan, amma kan kuma an yi dubu kuma wannan da ya dubu su ajujuwan da an yi rawa din kulle sai kawai. Yes. A ji a buɗe wannan hall guda ɗaya.
To.
Coordinator, a ji a buɗe wannan ɗakin abin nan guda ɗaya.
Ai ba yau ba, sun jiya ne.
Hello, Excellency. Hello. Wannan ɗaya daga cikin hostels na wannan
An matsa ya gani. Sawon is like the base. Wannan bayan an gama gyarawa, ba to sun gyara shi aka yi.
Wannan da kuke gani wato kamar makarantar kwana ce ta wato koyon darussan kimiyya a fasaha kenan, wato Government Technical College da ke nan garin Bagauda, wacce kusan kuna kallo nan za a iya cewa wai nan a haka ɗakunan kwanannakin ɗalibai ne wanda gwamnatin baya ta kulle wannan makaranta, ta wofantar da ita, wato aka kori dukkanin ɗalibai da suke cikin wannan makaranta, aka mai da su gidajensu, wanda a yanzu kuma shi mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya zo yake duba ita wannan makaranta da nufin dawo da wannan ɗalibai a ci gaba domin a ci gaba da karatu a wannan makaranta.
Gyara kundin tsarin mulkin Najeriya. Allah ya tsare mutuncinka, gwamnan adali. Allah ya baka nasara.
Mai girma gwamna yana tare da kwamishinan ilimi na jihar Kano, wato Honorable Umar Haruna Doguwa, tare da kwamishinan ilimi na wato mai zurfi na jihar Kano, Dr. Yusuf. Nan guri da kuke gani kamar wato guri ne da ake niƙa, inda ake ba
kayan abincin yara ne, amma injin niƙa ne masu nan da gurin tukwane na shek. Kun fa tukwanen sana? Okay. To nan ne tukwane, Excellency.
Nan gurin da kuke gani kamar shine gurin da ake girki a wannan guri, a wannan makaranta ake girka wa ɗalibai abinci kenan.
Ya ina suka yi.
Tana yi sa.
Tana yi. Saboda security. Eh, za a ce wani abu. Ce wani abu masu daɗi biyu ne.
Jiri? Nan da kuke gani kayan abinci ne. Kayayyakin abinci ne da ake girka yara abinci da kuke gani nan, kuloli da wato tukwane inda aka zo aka jibge su bayan an kori yaran daga wannan makaranta kenan.
Ya anan Umar da
Akwai can gane.
Na bagobiri, bagobiri ya buɗe dining hall. Bagobiri ya buɗe dining, dining, dining. Na bagobiri yake.
Na makaranta je ke zama. An buɗe dining hall nan? An buɗe?
Allah an ce za
An buɗe. An buɗe?
Allah ku nan da kuke gani, wato guri ne na cin abincin ɗalibai wanda ake kira kamar wato dining hall kenan, wanda mai girma gwamna da kansa gashi tare da kwamishinan ilimi na jihar Kano Umar Haruna Doguwa suka shigo suke duba.
Wannan kujerar da gani lokacin da za a yi jarabawa NBTE aka kawo su a su jarabawa.
Kuna kallo kamar yadda saman take, gashi nan duk a ɓare, ruwa ne ke iya zubowa direct. Gashi nan ƙofofin ma duk a ɓaɓɓalle, amma dai mai girma gwamna.
A haska rufin ɗin?
Eh mana.
Off, off.
Duka.
Allah ya ƙara lafiya.
Gashi nan da kansa yake duba yadda ayyukan za su.
Ba, mai girma gwamna yana duba abun zama wanda aka kawo.
Je can, je can, je can. The other side. The other side.
Aikin gana kyau kosa.
Yawa, workshop yalla bai.
Alhaji Salisu Yahaya Hotoro.
Kula da bishiya.
No catch now.
Daga wancan ajin, wannan ajin ne zuwa tun nan baya, banda wannan building ɗin, kowanne wannan gyaran ya shafi. Wannan gyaran za a yi. Ba da ta ga wannan gyaran ya shafi. Muka dawo nan duk wannan za ga su well renovated. Insha Allah. Na, principal. Principal.
Ka juya.
Principal.
Ka juya, kar ku haɗe a wajen.
Wannan Nan.
Kai, kai.
These are the electrical installation department. All the buildings and the equipment are to be taken care by NES project. There.
Wanda kuke gani kamar wato ɗaki ne na koyon aikin wato harhaɗa wutar lantarki da ke ita wannan makaranta. Makaranta ce ta sakandare ta 'yan maza, wato masu koyon ilimin fasaha da kere-kere kenan, wato Government Technical College da ke nan Bagauda ko kuma garin
We have the mechanical engineering craft, which is also be Taken care by IDS project. And we have agric mechanization at the rear there. So all the equipment, modern equipment, and rehabilitation of the workshop and the classes will also be taken care by the IDS project. And we have computer structure there. It's a class, but we are going to convert it into digital computer rooms, both the renovation and the equipment of the computers, inshallah. You're welcome, sir.
Sir, there is also the second phase of IDS, which is now called BEAR. B A B E A R, BEAR. Is going to start in the next one month. They are coming with their proposal. So after the meeting with the proposal, then we'll bring them to you for you to adopt. We are thinking of maybe divert them to take care of the hostels that are not dilapidated.
Nan kwamishinan ilimi ne mai
And the other component, the other remaining
Umar Haruna Doguwa yake wa mai girma gwamna jawabi akan yadda wato gyaran wannan makaranta zai gudana
building and the carpentry that are not taken care by this by IDS, then they will be taken care by the BEAR
a wannan lokaci.
Project, sir.
Wato kamar yadda kuke gani, wancan ɗauke da wato mai sanye da shadda wato ruwan golden shine kamar ɗan kwangilar da zai yi wannan aiki wato na gyara wannan makaranta.
The insecurity is so shocking that whatever they left here is
Kwamishinan ilimi yana faɗin cewa wannan makaranta za a yi mata zazzaga ne, a yi mata gyara na tsanaki, wanda har yana magana hatta yadda ake kula da tsaro na wannan makaranta sai an inganta shi.
I know very well. Planning you are taking care of it, inshallah. The second one is the fence. We are thinking of maybe even reducing the size in terms of covering the fence because the size, if you follow that side, you see that most of the wall that erected during
Mai girma kwamishina yana magana cewa hatta katangar wannan makaranta sai an gyara ta domin wato iyaye da kuma ɗaliban wannan makaranta su samu cikakken nutsuwa na yin karatu a wannan makaranta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على النبي الكريم. Honorable Commissioner, Minister of Education, Honorable Commissioner, Higher Education, other commissioners, special advisors,
Take your place.
Management staff of Bagauda Technical School, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Let me express my appreciation to the Commissioner, Minister of Education, and other stakeholders from the ministry, management staff of the Bagauda Technical School,
Da godiya ga
as well as officials of IDEAS, the World Bank.
Da dukkanin wato masu ruwa da tsaki musamman duniya wanda suka ba da gudunmawa wajen wato kawo
I feel happy being here today, purposely to see for myself the dilapidated condition of this historic technical school.
an ɗauki gaba
Mu mun shaida da mu kake yi.
We know Bagauda Technical School has been one of the best technical schools we have ever
da yanayin da aka barta wato yana magana cewa in Kano State. Ɗaya daga cikin manyan makarantu da take alfahari da su wanda yake magana cewa kusan da yawa daga cikin shugabannin wannan sun shiga wannan makaranta sun yi karatu a cikinta.
Most of our leaders went through those schools, and today I'm happy to say, including our leader, His Excellency Senator Rabiu Musa Kwankwaso.
Wanda yake maganar kamar wato shi kansa jagora na ɗaya daga cikin wato ɗaliban da suka yi makaranta a wannan
Including my humble self.
Kuma da shi kansa mai girma gwamna ya yi karatu a wannan ke ciki a halin yanzu kuma da yawa daga cikin abokansu.
And so many of us. The situation as at today is very pathetic.
Yana magana abin ɓacin rai ne da baƙin ciki
Very worrisome.
Allah ya jarabce mu.
da wannan makaranta wanda
Allah ya jarabce mu. Amma Allah ya ka gyara da yardar Allah.
I saw the school.
Gwamnatin da ta wuce a zo a ce a zo a kalli wannan makaranta da take da ɗimbin tarihi kuma a zo a ga ta a cikin irin wannan yanayi.
I heard a lot about the dilapidation of the school, and I felt the best way for For me, as the governor of the state, is for me to come and see for myself and take decision as to how best we are can rehabilitate the infrastructure in the school
To sai dai ya ce a matsayinsa na ya zama wajibi a gare shi domin ya zo ya ga wannan yanayin da wannan makaranta take ciki a halin yanzu, domin ya ɗauki gabarar wato gyara don ya dawo da ita a cikin yanayin da ya kamata a ce an same ta.
And to make decision as to whether the unfortunate deboarding, I mean, of the school will be reverted.
Kuma yana magana wato korar ɗalibai da aka yi da nufin cewa an daina makarantar kwana a wannan makaranta.
I have seen for myself.
Ya ce a ba za a dawo da dukkanin ɗalibai da
And already I told the commissioner, because I was reliably informed that IDEAS World Bank
Kuma shi da kansa ya faɗa wa mai girma kwamishinan ilimin jihar Kano akan irin wato gudunmuwar da wato Babban Bankin Duniya ya bayar da nufin dawo da wato mutunci da kimar wannan makaranta, a gyara ta, a dawo da ita matsayin da ya kamata, a dawo da ita cikin yanayin da ya kamata.
have started doing something. And they want to join hands with us in ensuring that all the dilapidated structures are renovated and the school brought to its normal form. Let me seize this opportunity to thank IDEAS, the World Bank.
Mai girma gwamna ya ce yana amfani da wannan dama domin ya miƙa godiyarsa ga Babban Bankin da kuma shi babban coordinator na wato Bankin Duniya wanda shine a gefen da kuke gani da golden
The coordinator was telling us the processes. I said he should stop. Why I said he should stop is because we are sharing common feelings, common ideas. And I don't want somebody to preempt the decision of the government as far as the renovation of this historic school is concerned. But deep down me,
Magana ce na can cewa
deep down me, I'm very happy.
A can cikin zuciyarsa yana
And I'm full of gratitude
kuma yana godiya ga Allah Wato ga
to the IDEAS and the World Bank. And I want to assure you that Kano State government is going to do all it can to ensure full implementation of all these decisions that were taken.
Babban Bankin Duniya. Ya ce a matsayinsa na gwamnati yana yi wa duniya albishir cewa zai yi da zai yi domin ba da tasa gudunmuwar a ɓangaren gwamnatin jihar Kano domin wato samun dawo da makaranta cikin
General renovation, classrooms, workshops, hostels, cafeterias,
musamman wajejen ɗalibai da kuma guraren ɗaukar darasi, wato aji
other departments. And that was the main reason why I was so patient to allow the commissioner to take me round.
guraren kwana kenan.
From here we have three or four other institutes to go for similar inspection.
Wato wannan kwamishina na ilimi
So I want to seize this opportunity to thank you and to ensure or to assure you that within the next few days, together, we are going to start something.
don ya gani da idansa domin yana so ya yi gyara ne na musamman a wannan makaranta. Na'am. Kuma ya bawa wato su Babban Bankin Duniya aiki a matsayinsa na gwamnan jihar Kano zai tsaya
On the issue of security,
kamata a wannan makaranta. Dangane da
government is doing whatever possible to ensure not only Bagauda Technical School, but all our schools, boarding schools,
ya ce a matsayin gwamnan jihar Kano yana yi Bagauda ba, wato
including the institutes that were established by the administration of Rabiu Musa Kwankwaso and who were acknowledged
na kwana ba wai suke faɗin jihar wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya kirkira.
by the defunct We are working round the clock, round the clock, Along with all the security agencies to ensure that adequate security is provided.
Gwamnati Ganduje da ta kulle wa'annan makarantu. Wato zai ci gaba da wato zagayawa Zai tabbatar da cewa a dukkanin wannan makarantu an samar da cikakken tsaron da ake da buƙata wanda zai kare wato dukkanin ɗalibai da malamai da dukkanin ma'aikatan.
We are not to tell you. But by the grace of Allah, And let me seize this opportunity to call on the community
Mai girma gwamna yana kira al'ummar jihar Kano da akan cewa su zama masu taimakon kansu, su zama masu taimakon ma'aikatan wannan makaranta ta hanyar wato ba su cikakken haɗin kai a matsayinsu na ƙungiya
to assist themselves, assist the management and the students by way of organizing themselves as a group, legitimate group that could form maybe a group we call vigilante, personal vigilante.
Wato su zama masu ba wa waɗannan ma'aikata da za su yi aikin ba da tsaro a wannan makaranta su ba su cikakken haɗin kai domin samar da ingantaccen tsaro ta yadda za a yi aiki a wannan makaranta da dukkanin sauran lami lafiya kuma a ci gaba da samun ingantaccen ilimi a jihar.
They should be in all the security apparatus of the school. No, thank you so much. We'll be visiting this school as the renovation progresses. We'll be monitoring, we'll be evaluating, and we see what we can do between now and September ending, insha Allah.
Mai girma gwamna yana ga dukkanin al'umma suke ba da gudunmuwarsu jiha
To jama'a, assalamu alaikum.
Karatu a wannan makaranta.
Ba kamar yadda kwamishina ya yi bayani
Kaga iya haƙuri.
da kuma coordinator na Ideas Group na World Bank da shi kansa principal ko na wannan makaranta. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tara ma wannan guri. Mun zo wannan makaranta mai tarihi, Bagauda Technical School. Bagauda Technical School tana ɗaya daga cikin manya-manyan makarantu na sakandare na koyon sana'o'i, wanda a dama mun san guda uku muke da su manya-manya a jihar Kano, wanda kuma sun yaye manya-manyan mutane a wannan ƙasa, har da shugabanmu jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, har da Abba Gida Gida da sauran manya-manyan mutane. Yau a ce wannan makarantu an wofantar da su, an lalata su, an kori ɗalibai wanda tun da aka kafa wannan makarantun kwana suke yi, su yi karatu da safe, su yi karatu da daddare, su yi tamola, su yi basket, su yi menene na wasanni da yamma. A yanda muka san wannan makaranta, cafeteria ɗinta kawai in ka shiga a wancan lokaci, kai ka san ka shiga makaranta mai daraja da abinci mai kyau mai inganci. Yau duk mun zagaya, abin babu kyau. Kuma abin bakin ciki, yara suna karatu ana yaye su, yanzu an je an rufe makaranta, an ce su daina kwana a ciki. Makaranta ta zama kawai ta holewa, sai mutane waɗanda yake masu barna ne su aka bari suke shigowa suke barna. To in Allah ya yarda, mun shigo da ƙudurin cewa za mu farfado da duk abin da ya kamata a farfado da shi na karatu a wannan. Kuma duk wannan gine-gine da suka lalace, da kujeru da tebura da kayan aiki, duka in Allah da za mu samar da su domin yara su dawo su fara karatu. Na ji daɗi matuƙa da na zo na ga shugabanni wakilan wannan group na Ideas wanda suke daga Bankin Duniya da suka zo domin su ba da gudunmawa. Kusan abin da muka ce za mu yi kaso 100 na gyara makarantar nan, sun ɗauke kaso 60 daga cikinsa. Wannan muna godiya, kuma muna fata wannan project na Ideas za a yi extending ɗinsa, za a ci gaba da faɗaɗa shi ta yadda dukkan secondary da ma makarantun firamare da suke buƙatar irin wannan tallafi, Ideas za su shiga kuma za su yi abin da ya kamata domin taimaka gwamnati da al'ummar jihar Kano. Muna gode wa jama'a na wannan yanki saboda haƙuri da kuke yi da kuma ba da gudunmawa na harkar tsaro. Harkar tsaro kowa ya santa. A muna tabbatar muku cewa muna cikin wannan gyare-gyare da mu da wannan haɗin gwiwa na Ideas. Haka kuma muna maganganu da jami'an tsaro waɗanda yake za su ci gaba da kawo jami'ai masu uniform da ma wanda ba uniform ba. Za su ci gaba da lura da wannan makaranta. Kuma in Allah ya yarda, duk abin da yake za a yi a inganta tsaro, za a ci gaba da shi. Mu tuni mun gane ba kawo police ko SS ko kuma civil defense a cikin uniform.
Da bindiga a hannu ba shi ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Za ku iya shigowa makarantar nan ku ga mutane, wani ma sai ku gan shi ya kunna wuta, ya baje kansa, ya sa ƙasa, wai shi mahaukaci ne. Ba mahaukaci ba, jami'i ne, yana nan yana lura, bindigarsa ƙarama tana nan a nan, kana yin ɗis zai ɗauke ka. Saboda haka mun wannan ya fi mana daɗi da ka zo ka sa uniform, tun daga nesa an san kai jami'in tsaro ne. To waɗannan da muke muku magana suna nan suna lura, kuma ko yanzu na ji an ce su shugabannin wannan hukumomin tsaro sun turo mana guda huɗu, har ni ma ban san su ba. To jama'a, ku lura fa, kar ka shigo makaranta ka hango wani can a gindin bishiya, kai sauri ka fita. In dai kai ba ma'aikacin gurin ba ne, ko kuma a'a ɗan gari ne wanda an san ka, ko masu sai da abinci, ma'aikata in sun zo za a ba su abinci, da sun hango ka sun san me kawo ka, a yi a hankali. Muna gode wa al'umma ƙwarai da gaske saboda irin haɗin kai da ake bayarwa, kuma gwamnati za ta ci gaba da ba ku haɗin kai. A ƙara haƙuri, muna nan muna yi babu dare babu rana, ba ma bacci. Da inda na je sai a ce idon Abba muci muci, saboda ba bacci. Amma gwanda na mai da ido na muci muci da na je ne bacci kuma a samu matsala a jihar Kano. Ku kuka zaɓe mu, kuma abin da ya sa kuka zaɓe mu, kun yadda za mu iya. To mu abin da muke so, ku je ku yi bacci, ku huta, ku tashi da lafiya. Mu kuma ku ƙyale mu kar mu bacci domin mu tsare rayukanku da lafiyarku da dukiyoyinku. Mu ma wata ran in mun gama wa'adin da Allah ya ɗora a kanmu da alƙawari da amanar da kuka bamu, to mu ma lokaci yayi, mu ma sai mu shiga mu yi bacci. Amma a wannan lokaci bacci ba namu ba ne. Muna gode muku, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Barka da aiki.
Lawe.
Doro.
Yan midiyan makaranta.
Ba mu haɗin kai yawa. Allah biya ango. Haji daɗin ka ango. Ga aikin haji ga sabuwar amarya. Kai dattijo.
Ƙara wa lafiya.
Allah ƙara ma lafiya. Allah ƙara lafiya. Kuma gwamna a duba principal, principal ya yaƙe mu. Kamar nan sai fita. Yawwa. Ya yaƙe mu kamar nan sai fita.
A kuma shi faɗi abin da yake damun.
Hai shi ne.
Allah ya ma gwamna. Allah ya ma gwamna. Allah saka ma da alheri.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara basira gwamna.
Abba na kowa.
Allah ya tsare.
Balaraban gwamna. Balaraban gwamna. Dan ne gafara.
4 plus 4.